Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wannan matashin shine ya tilasta mata ta ci abincin dole, sannan ya sa wata 'yar aikin Adda ta yi mata jagora zuwa ɗakin Adda ta yi wanka. Bayan shigewarta ne suka ja lokaci suna tattauna matsalarta da Adda kafin ya yi mata sallama ya fice. Basma kam kuka bai barta ta yi wankan ba, kwance kawai ta yi a cikin bahon tana rero kukanta, zuciyarta cike da kuncin da ya mamaye ko ina na jikinta. Sosai take kewar fafanta saboda zuwan ta garin yasa ta ji kanta tamkar wata marainiyar da ta rasa uwa da uba. Sai ta ji Adda ta nufo ban ɗakin tana faɗa, sannan ta fara wankan, domin a farar ɗaya tsoron ta ya ɗarsa a cikin ranta saboda yanayinta ya nuna ba za su yi zama mai daɗi ba akan yawan faɗanta. A gurguje ta gama ta fito tana tsane jikinta. Adda ta bi ta da hararar gefen ido cike da takaicin muguwar tarbiyyar da ta rayu cikinta. Kafin ta zaro idanuwanta waje tare da buɗe baki, jikinta yana rawa ta fara nuna bayanta da hannu tana faɗin, "Me ya samu bayanki haka?" Basma ta basar da zancen tamkar bata ji me take faɗa ba, tare da zaunawa a gefen gadonta tana ci gaba da goge ruwan da ke jikinta. Adda ta zo kan gadon ta zauna tare da leƙa bayan nata cikin tashin hankali ta ce, "Ke, garin yaya kika ji irin wannan ciwon haka? Haɗari kika yi ko menene?" Basma ta ji wani sabon kuka ya zo mata babu jinkiri. Bata san lokacin ta shige jikin Adda tana rero baitin kukanta ba har da shashsheka. Sakato Adda ta yi tana kallon bayan wanda ya sha ɗinkin likitoci, don har lokacin bai gama warkewa baki ɗaya ba. Adda ta bata damar yin kukan tsawon mintuna domin ta rage raɗaɗin da ke zuciyarta, sai ta sha kukanta ta ƙoshi sannan ta zame jikinta. Idanuwan Adda a kanta har ta baje a kan gado ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba wani barci mai ƙarfi ya awon gaba da ita. Ta bar Adda da tunanin abin da ya ji mata ciwo har da ɗinki. Ta ɗauki lokaci a wurin tana ƙare mata kallo, zuciyarta cike da tunanin musabbabin rauninta. A ƙarshe tagumi ta yi tana goge ƙwallar da take ta zarya akan fuskarta saboda tsabar tausayin da ya cika mata zuciya. Musamman da ta tuno mahaifiyarta Falmata, wacce take da tabbacin dukkan abin da ya faru da ita rashin ta ne sila. Duk da ko tana raye sai abin da Papa ya yarje ake yi, amma kuma zaman ta ginshiki a wurinta za ta zamo makarantarta a wasu lokutan ko ba ta so. Dole ta koyi wani ilimin da za ta rayu cikinsa saɓanin wanda take rayuwa da shi a cikin duhu. Dr. Kam addu'a ce a bakinsa har ya isa gida cike da ɗokin son ganin iyalinsa tare da niyyar yi musu bazata saboda bata san da zuwansa ba. Saukar motarsa ya sa ta fito da gudu, fuskar ta cike da mamaki ta tarye shi, farin ciki fal zuciyarta saboda tsabar murnar ganinsa ta makale jikinsa tana ihu. Sannan suka yi cikin gidan tana jira masa sanda zuwa kala-kala. Cike da murna ta fara dire abinci a gabansa tare da tambayar hanya. Shiru kawai yayi mata, idanuwansa a kanta da dukkan wani motsinta saboda ba ƙaramin tausayinta yake ji ba a duk lokacin da ya ga tana faɗi tashi a kansa da komai nasa. Saboda cikakken sanin san da take yi masa ko rabinsa ba ta samu a wurinsa. Amma ya yi alƙawarin zai dinga kwatanta mata adalci ta yadda ba zai sake shiga haƙƙinta ba, ballantana ya tauye ta da wasu abubuwan. Bayan ya ci abincin ne ya yi wanka ya fito zuwa gidan alhajinsu zuciyarsa a sake saboda shi kansa ganinsa kawai ya yi. Fuskarsa a washe suka gaisa, zuciyarsa cike da tunanin huɗubar da ya yi masa ce ta fara aiki, duk da a ransa baya so ya yi ta shillo a saman ƙarfe. Dan a lokacin kwanansa 4 kenan da barin garin, saboda hangen ya fara shiga haƙƙin aikinsa kuma hakan zai iya janyo masa wata tawaya. Bayan sun gaisa ne ya tambaye shi abin da ya dawo da shi gida saboda ya kasa cire mamakin dawarsa a cikin 'yan kwanakin nan. Doktor ya fara soshe-soshe da susar ƙeya saboda ya rasa abin da zai faɗa masa wanda zai yi saurin hawa kai ya zauna. Alhajin ya yi 'yar dariyarsa ta manya sannan ya ce, "Zan yi magana da ita, idan ta amince za ta bi ka babu matsala sai ku je taron. Ya fi wannan zirga-zirgar da za ka dinga yi akan ƙarfe ko da yaushe." Dr. Saddam ya saki ransa sosai kamar da gaske matsalar sumun ce ta sa shi ya dawo. Suka ɗan taɓa hira sama-sama kafin ya miƙe yayi cikin gida ya gaisa da matan alhajin sannan ya yi sallama da su. Yana ƙoƙarin fita ne alhajin ya kira shi a waya ya dawo ƙirjinsa yana dukan lugude. Cikin ladabi ya zauna a gabansa har da tankwashe ƙafafuwa. Alhaji ya gyara zamansa da kyau. Sannan ya ce da shi, "Zancen Baba Gana ne ya taso ni a gaba cikin kwanakin nan ta yadda ko barci nake yi shi nake gani a cikin mafarki na. Na kasa juriya, kullum ina so na yi maka zancen sai dai ba na son tuno abin da ya shuɗe." Shiru yayi yana ɗan nazari kafin ya sake cewa, "Ita kanta marar kunyar 'yar tasa jefi jefi tana shigo min rai. Sai dai abin da ban sani ba a ina take, a wani hali take, duka ban sani ba. Daga ita har mahaifin nata na kasa cire tunaninsa a cikin zuciyata, amma ina fatan a wannan lokacin a samu labarin inda suke saboda ya dace mu sani ko don mu tallafa musu da irin taimakon da ya dace mu yi musu." Ya ƙare magana tare da kafe Dr. Sadam da idanuwansa domin ya karanci wani abu daga gare shi wanda ya janyo dalilin zo masa da zancen su. Dokta duk da basarwar da yake yi bai hana guntun murmushi wanke fuskarsa ba kafin ya gyara zamansa da kyau ya ce, "Abu ɗaya ne nake hange zai fi komai inganci a daidai wannan lokacin, ƙara ƙaimi a cikin addu'o'in da muke yi musu.
Ko Allah zai sa su waiwaye gida, ko kuma mu mu san inda za mu same su cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Sai da Alhaji ya yi guntun murmushi sannan ya ce, idan ko haka ne, daga gobe za a fara komai, saboda jikina yana bani Umar da ‘yarsa suna buƙatar agajinmu da gaggawa. Doktor ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, insha Allah gobe za mu fara komai da ya dace Alhaji, saboda a daki ƙarfe da zafi zafin sa, ko da Allah zai sa a yi nasara a wannan lokacin. Alhaji ya ɗaga kansa alamun gamsuwa sannan ya ce, hakan shine daidai, Allah ya dafa mana baki ɗaya. Doktor ya ce amin, sannan suka daddale yadda za su fuskanci abin har aka yi sallar isha'i ya yi gida. Zuciyarsa cike da tunanin me yasa bai sanarwa da alhajinsa gaskiyar komai ba, saboda tsoron abin da yake ɓoye masa ya fito ya ga yayi masa rufa-rufa, duk da sun saba kashe matsalolinsa har su rufe ba tare da kowa ya sani ba. Tsawon kwanaki 3 ana zuba addu'o'i wuri-wuri, sannan Alhaji ya ce da doctor ya koma wurin aikinsa ya bar shi da sauran jigilar, saboda ya fahimci baya son barin garin. Domin ka'ida kullum sai ya je gidan Sa'adda da sunan gaishe ta, amma a fakaice ganin Basma yake zuwa yi, duk da babu wata magana mai ƙarfi a tsakaninsu bayan gaisuwa da sannu da jiki, amma a hakan yana jin kansa cikin nishaɗi a duk lokacin da ya ido biyu da ita. Dole ta sa ya koma Kaduna saboda Alhaji ya tasa ƙeyarsa da ƙarfi bayan ya nuna masa alfanun riƙon aiki da gaskiya. Dalilin haka ya ce ya tafi da matarsa, duk abin da ake ciki za su dinga yin waya, amma ya kauce wa zuwa da ita cikin siyasa saboda baya so ya dinga dawowa garin a ɗora masa alamar tambaya akan zirga-zirgar da yake yi zuwa ganin Basma. Basma kam cikin 'yan kwanakin da ta yi a gidan Adda har ta fara sauyawa, duk da bata da wani aiki sai faman wasafa siffar doctor a cikin idanuwanta, domin musamman take rantse idanta don kawai ta yi ta hango shi cikin majigin kallonta a mabambantan lokuta. Wani lokacin ta yi murmushi, wani lokacin kuma ta ɓata fuska tana zubar da ƙwalla. Idan Adda ta ankare sai ta kai mata duka a cinya, a lokacin ne za ta yi zumbur tana turo baki. Idan ta matsa mata, ƙarshe ta bar gurin tana ƙunƙuni tare da jin haushin takurawa da take yi mata bayan shiga rayuwarta da take yi a komai sai ta ce bata iya ba, ga yanda ake yi. Kwanan doctor 5 a Kaduna, amma ji take kamar yayi shekara 5. Haka kawai ta tsira zama ita kaɗai ta yi kuka har sai da Adda ta balbale ta da faɗa sannan ta shiga taitayinta. Yau ma kamar kullum tana falo ita kaɗai kwanciya kan doguwar kujera tana tunanin doctor. Adda ta yi mata kira ya fi 5 amma bata san tana yi ba, har sai da ta kai wa cinyar ta duka sannan ta zabura tare da tsuke fuska tana faɗin, ni fa wallahi na fara gajiya da irin wannan halin. Shikenan mutum ba zai zauna ya huta shi kaɗai ba sai an shiga rayuwarsa? To ni ba na son haka gaskiya. Makar da Adda ta yi wa bakinta ne da bayan hannunta yasa ta yi saurin dafe bakin nata tana ihun wayyo ta fasa mata baki. Adda ta tsaya akan ta riƙe da ƙugu tana aika mata da harara ta ce, na fara gajiya da halin nan naki fa, idan har baki buƙatar takura to ki tattara komai naki ki koma ƙauyen ku, dan nan gidan ba hutu kika zo ba, saboda matsayin yar aiki kike a wurina. Maza tashi ki je kicin ki taya uwa na aiki, dan ba baiwar gidanku bace da za ta dafa ki cinye babu godiya. Basma ta yi mata wani irin kallo sannan ta share tagwayen hawayen da ke mata tsere akan fuskar ta tace, ni fa wallahi na tsani kina haɗa ni da duk abin da ya shafi waɗancan jakunan mutanen ƙauyen, dan ko za a kashe ni ba zan kuma taka kafata cikin garin nan ba. Ta ƙare maganar da kuka ta bar wurin da gudu. Adda ta bi ta da kallo tana kumshe dariya. Babu shiri ta maze ta bi bayanta da faɗin, ke ni fa mijinki ya ma zo ya tattara ki ki bar mana gida, mun gaji da kiwon banza babu lada, bayan rashin kunya kala kala da kike damun mutane da ita, babu damar a nuna kin yi ba daidai ba. Basma ta ƙara sautin kukanta tana faɗin, ai dama na san babu mai so na sai Papa, wallahi idan ba a kai ni wurinsa ba zan ƙara haukacewa a cikin gidan nan. Yo dama ai ba hankali ne da ke ba, ki haukace ɗin kawai, shikenan sai mu ji daɗin miƙa ki asibitin mahaukata, ki je can ki ƙarata ke da su mu huta da jarfa. Haka Adda ta biye mata suna ta rikici har Uncle Manaf ya zo gidan tare da iyalinsa, wanda sallamarsa da ta ji ta yi saurin shigewa ɗakin Adda, bakin ta ɗauke da ƙunƙunin jin haushin baƙaƙen maganganun da take yaɓa mata sarranta. Ita ma murnar ganin matarsa da 'ya'yansa da suke ta faman gaishe ta yasa ta fita sabgar Basma. Uncle ya kalli ɓangaren Adda yana yar dariya ya ce, Basma fa. Adda ta mere baki da guntun tsaki ta ce, wannan masifaffiyar yarinyar ni ta kusa saka baki na karkacewa. Gaba ɗaya suka sanya dariya, ita ma tana dariyar ta ƙara da cewa, yarinya ba ta da aiki sai rigima, idan ta ajiye wannan ta ɗauko wancan, yo idan har baki na bai koma gefe ɗaya a kanta ba na yi babbar sa'a. Don haka ya dace a san abin yi game da matsalarta, idan har ba zai iya rabuwa da ita ba to ya zo ya kwashi ta su ƙarata kafin ta janyo min hawan jini da rana tsaka. Uncle sai da ya yar dariya sannan ya sosa kansa tare da ɓata fuskarsa. A lokaci ɗaya ya kalli 'ya'yansa da ke tsalle-tsallensa a cikin falo ya ce su tafi wurin Basma su gaishe ta. Ita ma matarsa Anti Fati miƙewa ta yi ta ba su guri saboda ta fahimci akwai maganar da yake so su tattauna shi da mahaifiyarsa. Bayan sun wuce ne Uncle Manaf ya gyara zamansa yana cewa, ni fa Adda gani nake idan yarinyar nan ta koma gaskiya mu ma Allah zai kama mu da laifin tawaye haƙƙinta, tunda Allah ya dawo mana da ita to kawai a san yadda za a yi a raba ƙaddararren auren kowa ya huta, tunda dama kowa ya san azalce kawai ta janyo Har suka zama ɗaya. Don ita kanta idan banda asirin da ƙauyawan nan suka yi mata, me za ta yi da irin mijinta? Wanda ko a mai gadi ya yi kaɗan ya zo a gidanta, ballantana a matsayin miji. A gaskiya ni dai a nawa ra'ayin ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Ta zo kenan zuwan sojan Badakkare. Idan ta kama ma ni da kaina zan je har ƙauyen na karɓo mata takardar sakinta. Ada ta yi shiru kafin ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, ban san me yasa daga ita har Sadam suka ki bayyana mana asalin abin da ya dawo da ita gida ba. Sai dai ga dukkan alamu raunin da ta ji a bayanta baya rasa nasaba da mijin nata. Don haka ni ma na goyi bayan a bincika a ji menene mafarin jin rauninta kafin a zo ga zancen saki, saboda muddin aka ce shine yayi mata irin wannan aika-aikan, to ya raba aurensa da ita kenan har abada. Ta kare maganar cikin tsananin bacin rai tare da hango wabcecen yankan da ke bayan Basma a cikin idanuwanta. Da haka suka kai matsayar Uncle Manaf zai je ƙauyen ya ji me ke faruwa. Sai dai Adda ta ba da shawarar ya fara jin ta bakin Sadam kafin ya je garin Sibilo, don tana sane da irin ƙoƙari da fafutukar da yake yi a kanta tun kafin a gano inda take. Hasali ma sai da ya zo wurinta ya labarta mata dalilin zuwansa aiki Kaduna a lokacin da ya gano tana can, domin a kanta yayi dogon tattaki saboda ya binciko inda take a garin kuma ya kula da rayuwarta a fakaice. Don haka suka tsayar da shawara akan a fara jin komai daga bakin doctor din kafin a yi abin da ya dace. Shi ko Dr. Saddam yana Kaduna amma hankalinsa yana Maiduguri saboda tunanin Basma da fargabar alhajinsa ya gano Basma tana garin kuma shi ya kawo ta bai sanar da shi ba. Sannan a gefe ɗaya yana ta ƙoƙarin a saka Bilo ya sake ta, amma ya kafe kai da fata akan sai dai mutuwa ta raba su. Dalilin da yasa aka riƙe shi kenan har lokacin, dan kafiyar da ya nuna ta janyo masa shan wata sabuwar wahalar da suke gana masa azaba dare da rana. Gaba ɗaya ya fice cikin hayyacinsa domin ta kai doctor yana roƙon su da a daina dukansa saboda raunukan da ke jikinsa. Sun yi magana da Uncle Manaf a waya, ya ce da su idan ya dawo za su haɗu a tattauna komai. Sannan gefen su iya ma yana sane da komai nasu, har ma da auren da ake so a yi wa Badriya da bata so, domin har ransa bai so a ce ci gaban da za ta yi ya tsaya iya horarwar da Farhan ya yi mata ba. Dalilin da yasa ya dage da roƙon iya kenan akan dan Allah kada a yi mata aure sai ta ƙara hankali, amma ta nuna masa aurar da ita babu fashi saboda ita ma ba ta da ikon hana komai, domin ɗan ɗan yayar babansu ne yake son ta tun tana ƙarama. Goggonsu ma ba ta son abin, amma yaron ya dage sai ita. Da haka ya sha wahalhalu a kanta da matsalolinta. Har hakan ya janyo rigima tsakanin iya da gwaggon tasu. Dalilin da ya ruguje auren kenan a baya, dan daman can ita Badriya ba ta so. Hakan ya sa Basma ta yi nasarar dawo da ita hannunsu da nufin ta yi karatu. Sai gashi kwalliya ba ta biya kuɗin sabulun ba. Dawar ta garin Habu ya ƙara rikicewa gwaggonsu da zancen aurenta akan yana nan akan bakarsa, duk da an yi masa auren huce haushi da wata ƙawar Badriya bayan barin ta garin. Ko wata 5 auren bai rufa ba ta dawo gida. Ganin da gaske yake yi, dangin su maza suka shiga cikin al'amarin saboda kamun kafar da yayi da su don su shawo kan innarsa ta bari ya auri Badriya. Dole kanwar naki rubdugun da aka yi wa innarsa ta sa ya amince, amma ba dan tana so ba. Haka aka tsayar da maganan auren. Badriya sai ihun kuka take yi akan cewa ba ta son shi, amma ko kallon ta babu wanda yayi, balantana a tausaya mata a bar auren tunda kowa ya san ba ta so. Iya ma dole ta zira wa abin idanu saboda ita kanta ba son haɗin take yi ba, sanadin innar Habun da babu jituwar kirki a tsakaninsu tun mahaifin su Bello yana raye. Doctor ya so kada a yi wa Badriya auren cikin gaggawa saboda akwai kyakkyawan ƙudurin da yake da shi a kanta wanda yake da tabbacin zai wanke bakin cikin da yayi silar wanzuwarsa a gare ta. Dalilin haka yake ji a ransa zai iya yin komai domin faranta wa iya, ko don ya wanke kansa a lokacin da sirrin da ya lulluɓe mata ya buɗe. Takanas ya shirya ya nufi garin ana saura kwanaki 2 biki domin ya gana da dangin babansu, saboda sanin rayuwar ƙauye ba irin ta binni ba ce, domin muddin aka ce ta yi aure a halin da take ciki ba ƙaramin tashin hankali za su shiga ba idan leƙi ya buɗe. Dan daga ita har iya sai sun fuskanci ƙalubale a cikin garin nan. Ya isa garin maraice sakaliya cike da fatan ya yi nasara abin da ya je mata da shi, domin kai tsaye dangin babanta suka rufe idanuwansu akan cewa aure da Habu babu fashi, ko tana so ko ba ta so. Cikin matsananciyar damuwa ya baro garin saboda tsananin tausayin da Badriya da iya suke bashi. Har Sumayya ta gano yana cikin damuwa, musamman ganin dariyar yaƙi tana shawagi akan fuskarsa. Bai samu fita daga gidan ba har sai da aka yi isha'i, sannan ya je gidan alhajinsa suka gaisa. Bayan ya zube masa tsarabar su ya juyo gida. Yana kan hanyarsa ta zuwa gidansa yana tunanin abin da zai biyo baya idan auren ya tabbata, kuma shi ne ke da alhakin cutar da rayuwarta, saboda ita kanta iya har lokacin bata san halin da 'yar tata take ciki ba, amma tonuwar asirin zai iya bankaɗe mutuncinsa da take gani a cikin idanuwanta, musamman idan ta ji da sa hannunsa aka wargaza mutuncin Badriya.
A ranar bai yi barcin kirki ba, Sumi kanta baccin ta rabi da rabi ne, saboda ganin mijinta cikin yanayin da bata saba ganinsa ba, duk da ƙarfin halinsa da jarumtar ɓoye damuwarsa gare ta. Gudun ya tayar mata da hankali, shi yasa bata cika gano damuwarsa a fili ba. Da safe ƙarfe 10 cif ya fito zuwa gidan Adda domin ganawa ta musamman da yake son yi da su, saboda ya ƙudur faɗa musu komai domin a san abin da ya dace a ɗora a gaba. Sai da ya ci wankansa tamkar mai zuwa wurin zance, sannan ya fito yana baza kamshi, duk da yanayin baya yi masa daɗi ko kaɗan. Sosai ya ƙure karatun Alƙur'ani a motarsa. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba ya tsinci kansa cikin sabuwar nutsuwar zuciya. Sosai ya ji ransa yayi fes, rabin damuwar da ke cizon ransa ta gushe, ta ƙara maye masa gurbi da sabon karsashi wanda yake ji a ransa zai iya tunkarar alhajinsa a lokacin da zancen Basma, saboda cikakken kuzarin da yake ji a jikinsa dangane da tsare-tsaren da ya tsara wa kansa da rayuwarsa. A hankali ya rage sautin muryar yana bin karatun bi da bi ta hanyar motsa laɓansa ba tare da ya ɗaga muryar sauti ya fito ba. Tun kafin ya ƙarasa bakin gate ɗin gidan, mai gadi ya wangale masa ƙofa ya shige, saboda yana ƙofar gidan zaune ya hango motarsa ta dirfafo gidan. Cikin sauri ya ajiye rediyon da ke makale a hannunsa yana sauraron BBC Hausa. Sai da suka gaisa sannan ya nemar wa motar matsuguni. Motar Uncle Manaf da ya gani ya tabbatar masa da ya riga shi zuwa gidan. Basma da kirjinta ke ta dukan lugudan uku uku tun lokacin da ta jiyo sautin motarsa. Ta matse sosai cikin kujera tare da shan jinin jikinta, amma idanunta ƙuri akan ƙofa cike da ɗokin ganin shigowarsa, domin a yanda take ji a ranta tamkar ta je ta janyo shi da sauri ya zo ta gan shi. Sallamarsa cikin murya mai nagarta da jarumta, bugun kirjinta ya tsananta tare da jin jikinta yana tsima ta kowane lungu ya hau kyarma. Take wani sanyi ya kawo mata ziyarar bazata wanda ya sa ta dole ta limshe idanuwanta tana karɓar saƙonnin da ke ratsa zuciyarta da gaban jikinta baki ɗaya. Muryarsa a kunnenta tamkar busar sarewa, ta ji yana gaisawa da Adda kafin ya miƙa wa Uncle hannu suka yi musabaha. Bayan ya daidaita zamansa ya kai idanuwansa a kanta, cikin sauri ya kawar da kansa cike da basarwa ya ce, "Ke ya jikin naki?" Basma ta diriri ce cikin rashin sanin abin da za ta faɗa masa, ta ce, "Na warke ai." Adda ta yi hanzarin wurgo mata harara tana cewa, "Ina fa kika warke bayan kin sake haɗuwa da wani sabon ciwon bayan yankan wukar da ya yi miki? To yau dai komai ya zo ƙarshe, tunda har kin san kina son mijinki, ki faɗa mana kawai a nemo shi ki tarkata ki koma gidansa mu ma mu huta." Basma ta turo baki tana faɗin, "Idan ma gidan ne kika gaji da gani na, ni zan koma wurin papa na." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina na.